حب الصحابة كلهم لي مذهب, ومودة القربى بها أتوسل, ولكلهم قدر على وفضائل, لكنما الصديق منهم أفضل. وأقول في القرآن ما جاءت به آياته فهو الكريم المنزل. وأقول قال الله جل جلاله والمصطفى الهادي ولا أتأول. وجميع آيات الصفات أمرها حقا كما نقل الطراز الأول.
وعلى أزواجه وذريته وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ƙara haɗa fuskokinmu a wannan rana ta Laraba, wanda ya daidai da 21 ga watan Zulƙa'ada, shekara ta 1445 bayan hijira, wanda hakan ya daidai da 27 ga watan 5, shekara ta 2024 miladiyya. Zama na 90 cikin ci gaba da karatun wannan littafi na Bulugul Marami, wallafa shehun malami Alhafiz Ibn Hajar Al-Asqalani. Idan yan uwa suna tare da ni, har yanzu muna cikin Kitabul Hajji ne, a inda muke tattaunawa a cikin wato ainihin babul ihrami wa ma ya ta'allaqu bih. Insha Allah kuma za mu tashi ne akan hadisin Uthman bin Affan. Malam ya ce wa an Uthmana bin Affan, an yi ruwayar hadisi daga Uthmanu ɗan Affan, Allah ya ƙara yarda da shi. Yace radiyallahu anhu, ya ce anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, tabbas manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi, ƙala, ya faɗa. Annabi ya ce la yankihul muhrimu, wanda yake cikin ihrami shine al-muhrim, ya ƙulla niyyar aikin hajji ko umara, la yankihu, baya aure. Wannan mace ne ko namiji, duk wanda ya sa ihrami to ba zai yi aure ba. Wala yunkihu, kuma haka baya aurarwa. Wannan la yankihul muhrimu, ba zai yi aure ba a kan kansa, shi ya je ce zai auri wata, ko kuma wata ta je ta ce wani zai aure ta, wannan ba zai yiwu ba. Wala yunkihu, haka kuma ba zai aurar ba a matsayin waliyi, ko kuma ya karɓi aure a matsayin wakili. Allah ya sa an gane. Wanda yake muhrim ne, alhaji, yana cikin ihrami, ba zai je ya auri wata ba. Haka in mace ce ba za ta yi aure ba, haka kuma ba zai je ya tsaya wa wani a matsayin wakili ba, haka kuma ba zai je ya yi wa wani walici ba. Ana ganewa? In ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wala yakhtubu, kuma ba zai nemi aure ba. Rawahu Muslimun, wannan hadisin ruwayar Imamu Muslim. Haka yake a gabanmu, wala yunkihu. Haka yake a nuskoki na Bulugul Marami, wala yunkihu. Amma hadisin ruwayar Imamu Muslim ne. In ka koma cikin Sahihu Muslim sai ka tarar shi kuma wala yunkahu, mabniyun lil majhul, ba za a aure shi ba. Ina ja an gane, wanda yake cikin ihrami. Haka ike wala yunkahu a wajen Imam Abu Dawud, amma a wajen Imamu Tirmidhi wala yunkihu ne kamar yadda yake gabanmu. Haka a wajen Imam Ibn Majah, ban samu koma wajen Imamun Nasa'i ba. To menene bambancin la yunkahu da la yunkihu?
La yunkahu, ba za a aure shi ba. Ina jin an gane, wanda yake cikin ihrami ba za a aure shi ba, ba za a aurar da ita ba idan mace ce. Ina jin an gane. To sai ya zamana ba za ta yi aure ba ko ba zai yi aure ba, kuma ba za a aurar da shi ba. Allah ya sa an gane. Kenan idan muka tafi da lafazin la yunkahu, ba a lafazin kenan babu cewa shi ba zai aurar da wani ba, shi dai ba zai yi aure ba, kuma ba za a aure shi ba in yana cikin ihrami. To yaya maganar shi ya je ya tsaya wa wani a matsayin waliyi ko kuma a matsayin wakili? Ana kwa ganewa? Yawwa, babin shi a lafazin. Amma kuma ka ce ka karanta lafazin la yunkihu, to shine ba zai yi aure ba shi akan kansa, kuma ba zai wa wani walicci ba, ba zai wa wani wakilci ba, wala yakhtubu, kuma ba zai yi khitba ba, ba zai nemi aure ba. Wannan hani ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yewa wanda yake cikin ihrami, shi akan kansa ba zai yi aure ba, kuma ba zai yi walicci ba, kuma ba zai yi wakilci ba. To yaya idan ya je duk da haka yayi, me matsayin auren? In ka koma cikin Alminhaj na Imamun Nawawi, sharhin Sahihu Muslim, zaka tarar Imamun Nawawi yake cewa: wa'alam, ka sani ya kai mai karatu, annan nahya anin nikahi wal inkahi, wannan hani da aka yi daga yin aure ko aurarwa a cikin wannan hadisi, fi halil ihrami, a halin da mutum yana cikin ihrami, nahyu tahrimin, hani ne na haramci, haramun ne mutum ya aikata haka. Sai ce falau uqida, da za a ɗaura auren mutum yana halin ihrami ya je ya yi aure ko ya yi wa wani walicci ko ya yi wa wani walicci, ice lam yanaqid, auren bai ɗauri ba, auren ba zai ɗauri ba. Sawa'un kana muhrimu huwa zawju, duk ɗaya ne, shi wannan me da yake cikin ihramin shine mijin, wa zauja, ko kuma ita ce matar, awil aqidu lahuma, ko kuma wanda ya ɗaura wa mijin da matar aure shine yake cikin ihrami, bi wilayatin, a matsayinsa na waliyi, aw wakalatin, ko kuma a matsayinsa na wakili. Ice fannikahu batil, wannan aure lalatacce ne, fi kulli zalika, a kowane yanayi aka tsinci kai. Idan kai da kai auren, amaryar tana cikin ihrami akai, ko kuma kai mijin kana cikin ihrami akai, ko kuma kai wakilinka yana cikin ihrami ya je ya wakilce kai karɓo ma auren, ko kuma waliyinta ita yana cikin ihrami ya je ya ɗaura mata aure, to wannan aure ɓatacce ne. Hatta law kana zawjani wal waliyu muhillin, ko da kuwa wato ainihin mijin da mata da kuma waliyin matar su duk ba a cikin ihrami suke ba. Ga wani ne yana zaune a gida, zai auri wata da take zaune a gida ba a cikin ihrami take ba, kuma waliyinta ma ba a cikin ihrami yake ba, in ji Imamun Nawawi. Amma sai aka sami matsala, wa wakkala alwaliyu, shi waliyin wannan matar sai bai je ya aurar da ita da kansa ba, sai je ya wakilta wani, awi zauju, ko kuma shi mijin bai je ya karɓi auren da kansa ba, sai je ya wakilta wani wanda yake muhriman, shi kuma yana cikin ihrami. To ya ce, in ji wato ainihin Imamun Nawawi, fil aqdi, ice lam yanaqid, auren bai ɗauri ba. An kuwa gane wannan hadisin, abin da za mu koya daga ciki kenan shine haramun ne Wanda yake cikin ihrami ya je ya walicci ko wakilci ko ya yi aure ko a aurar da ita. Allah ya sa ana gane. Yawa, to mu matsa.
Malam, to ya labarin shi wanda yake ɗaura auren, misali shi limamin da yake ɗaura auren idan shi yana cikin harami?
Ban gane abin da kake nufi ba.
Shi mai ɗaura auren, misali malamin da yake ɗaura auren.
Eh, wakili ko wali?
A ba wakili ba.
Wannan malamin da ka gani, la mahalla lahu min al-i'rabi, ba ya da waje a ɗaura aure, kawai kutso shi kuke yi. Kawai ga wali, ga wakili, ga shaidu. Wannan malamin da ake zuwa wani lokacin har ma sai an biya shi, in ba a biya ba ba zai ɗaura ba. Wahalar da kanku kuke yi. Allah ya sa an gane. Kamar abin da ake yi na ga ango can a waje yana tsaye ƙiƙan ba abin da yake yi, wai kuma wani ya zo yana wakiltarsa yana karɓan ma. Wallahi da kuɗi ake raba ba, ba zai tsaya a bakin ƙofa ya turo wakilci ba, da kansa zai zo ya karɓa. To amma ga al'adar mu ta tafi akai, idan ka je ka ce za ka karɓa da kanka, ka zama mi mara kunya. Haka za a haƙura a yi kotun da bata ci karo da addini ba. Yawwa, to mu matsa. Wa ana bi Qatadat al-Ansari, an yi ruwaya daga Abu Qatada al-Ansari radiyallahu anhu, Allah ya ƙara yadda da shi, fi qissati saydihi al-himar al-wahshi, fi qissati saydihi, a cikin ƙissa labarin saidihi, farautarsa da yayi na me al-himar al-wahshi, jakin daji. Abu Qatadat al-Ansari sun fito aikin hajji, malamai suka ce hajjatul wada ne, yana tare da ‘yan uwansa, su sun sa ihrami. Tunda su sun sa ihrami, to haramun ne su yi farauta, ana ganewa? Shi kuma bai sa ihraminsa ba. Malamai suka ringa tattauna, to kamar yaya shi ya za yana tare da su bai sa ihrami ba, an wuto Zulhulaifa bai labbaika hajjan ba, bai labbaika umratan ba. To dai ba wannan maganar muke yi ba. Shi baya cikin ihrami, kawai sai ya ga garki na jakunan dawa, malam, kawai sai ya far musu. Ka san mafarauta ne yan gaske, sai da ya je ya buge ya kamo. Wa huwa ghairu muhrimin, bayan shi baya cikin ihrami a lokacin yayyo farauta. Qala, ya ce faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama li ashabihi, da ya zo sai yake ibawa abokan tafiyarsa naman. To su kuma sun san Alhaji baya farauta, sai suke tunanin to baya farauta kuma aiko ba zai ci naman farauta ba. Da ya ba su sai suka ƙi karɓa. Da suka ƙi karɓa, aka iso gurin Annabi aka tambaye shi, shine faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama li ashabihi, sai Annabi ya ce da abokan Abu Qatada, kuma dai abokan manzon Allah, ashabihi a nan zaka iya cewa ashabu Rasulillah, ashabban manzon Allah da suke tare da Abu Qatada. Haka zaka iya cewa ashabihi ashabu Qatada, waɗanda suke tare da shi lokacin da ya je wannan farauta din. Sai Annabi ya ce da su, wa kanu muhrimina, su kuma suna cikin ihrami lokacin da Abu Qatada ya je wannan farauta. Sai Annabi ya ce da su, hal minkum, shin akwai wani a cikin ku, ahadun, mutum guda ɗaya, wanda amarahu, ya umarci Abu Qatada ya je ya musu farauta, au ashara ilaihi bishai, ko akwai wanda ya nuna masa jakunan dajin nan an taho, kawai sai wani ya ce Abu Qatada, Abu Qatada, kaga akwai wanda ya haka? Kalula, suka ce a ya manzan Allah, ai ba mu, kamar suna cewa ba fa mu da hannu a ciki, ba mu taimaka mar ba, ba mu nuna masa ba, ba mu aike shi ba. Ƙala, sai Annabi ya ce, fa kulu ma baqiya min lahmihi, to ku ci abin da ya saura na namansa, saboda da suka ba Abu Qatada ya ba su suka ki karɓa, shi ba ya gasa abinsa ya fara gyara kayansa. Saboda haka sai Annabi ya ce ku ci abin da ya yi saura na naman wannan jakin daji din. Muttafaqun alai, hadisin Bukhari da Muslim ne.
Wannan hadisin kai tsaye za a iya kawo mana shi a Kitabul At'ima, inda za a yi mana magana kan hukuncin abinci ne, yana nuna mana halaccin cin jakin daji, ina jin himarul wahashi. Sannan wannan hadisin Imamu Ibn Hajar ya kawo mana shi ne a nan wajen, yana so ya koya mana wani fiqhu, cewa shi fa Alhaji a kan kansa aka hana shi yin farauta. Da wani zai yi farauta ba tare da shi alhajin ne ya aike shi ba, ba shi bai taimake shi ba, bai nuna mar dabbar ba, bai da ruwa bai da tsaki a cikin farautar nan, sai aka kawo masa naman, to ya halatta ya ci. An gane? Yawwa. To wannan haka wasu daga cikin malaman fiƙihu suka faɗa, amma suka ce sam bai halatta ba. Bai halatta ba Alhaji, ko ba kai ko ba ka da hannu, ba za ka ci naman farauta ba. To me hujjar ku? Sai suka ce ka ci gaba da karanta Bulugul Maramin mana. Wa anis Sa'ab bini Jassama, haka ne ko? Hadisin gaba. Wa anis Sa'ab bin Jassama Al-Laythi radiyallahu an, Allah ya kare yadda da shi, ya ce annahu ahda li Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama himaran wahshiyan. Shi din shiwa As-Sa'ab bini Jassama Al-Laythi ya ba da kyautar jakin daji wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga a wannan lafazin ya ba shi kyautar jakin daji. Wannan me zai zo ranka? Sukutun da gudansa ya ba wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma a cikin Sahihu Muslim in ka ƙara komawa sai ka tarar yana da ruwaya da take cewa ya bashi jakin daji ya ƙiru daman, yana ɗigar da jininsa, bi ma'ana ba a gasa ba, aka ba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A wata ruwayar kuma wato ainihin ca aka yi lahamu himarin wahshiyin, ya ba wa manzon Allah naman jakin daji. To kaga ba ashe ba jakin dajin guda ya bashi ba, naman sa ya bashi. Ana ganewa? A wata ruwayar kuma sai aka ce ya bashi karfatar gaba ta jakin daji. Ana ganewa? Kaga ruwayoyin daban-daban, amma ka kalle su ba sa wani cin karo da juna. In ka tattara su guri guda za su fito ma da abu fili. Me da za su fito ma da shi fili shine an ba wa annabi kyautar naman jakin daji ɗanye yana ɗigar da jini, kuma ma karfatar gaba. An gane? Yawwa. To da aka ba annabi, wa huwa bil abwa'i, yana daidai nan wajen da ake ce da shi al'abuwa. Al'abuwa a nan wajen ne kabarin mahaifiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake. Ana tare da ni? Yawwa. Au biwaddan, ko kuma yana daidai Waddan. Faraddahu alaihi, sai ya mayar da abin sa yake karɓa, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya mayar, ice a baya su. Wa qala, sai ya ce cewar da ya baya su, sahabbai za su iya zaton ko an haramta naman jakin daji ne. Sai annabi ya ce inna lam naruddahu, inna lam naruddahu, haka yake a gaban mu ko naruddahu. Malamai suka ce haka malaman hadisi suka rawaito da naruddahu, amma abin da ya fi fasaha a larabci ya fi zama daidai inna lam narudduhu, inna lam narudduhu. Amma karatunmu kun san mu ba mu damu da tsayawa maganar lugha ana zancen larabci ana kaza ba, ko muna magana ne daidai gwargwadon yadda za mu fahimci fiqhu na hadisi. Inna lam naruddahu alaika, annabi ya ce mu fa ba mu dawo ma da naman nan mun ki karɓa ba, illa anna hurumun, sai dan muna cikin ihrami. To da wannan ne wanda suka ce haramun ne Alhaji ya ci naman farauta, saboda akwai ruwa da ta ce farautar naman yayi, ya zo ya ba manzon Allah, annabi ya ki karɓa. Da wannan ne wasu daga cikin malaman fiqh suka ce to wannan naman haramun ne mutum ya ci naman farauta, ko ba shi ya ce a farautar ba, ko ba shi ya nuna naman ba, ko ba ya da ruwa da tsaki.
Haka wasu suka riƙe wancan hadisin, wasu suka riƙe wannan. An gane? To amma malamai suka ce aljamu'u aula min tarjihi. Kayi diyan da za ka yi ka haɗa hadisai guri guda ka yi aiki da su su biyun shi ne ya fi maimakon karin jayar da ɗaya kai watsi da ɗaya. Kaga waɗanda suka ce kawai halak ne ka ci, ai sun yi riko ne da wancan hadisin suka ajiye wannan ko? Wanda suka ce haramun ne Alhaji ya ci naman farauta ko bai da ruwa da tsaki cikin kama naman farautan, su kuma sun riko da wannan hadisin ne sun ajiye wancan. Ana ganewa? To amma wasu daga cikin malamai sai suka ce ba matsala, ai hadisan guda biyu duk za su yi aiki. Wannan hadisin na biyu ruwaya ta tabbata cewa ya je yayo farautar ne dan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya wanke ƙafa ne ya tafi ya yo wa annabi farauta. Sai suka ce to abin da za ka fahimta a wannan hadisin na biyu shine haramun ne Alhaji yana cikin ihrami ayyo farauta dan shi kuma ya ci nama. Shi kuma wancan hadisin yana nuna ma ne in aka yi farauta ba dan kai ba, kuma ba kai kace a yi ba, kuma baka nuna dabba ba, baka taimaka ba, halak ne a ci. Ko ba gane ba? To sai mu haɗa hadisan kenan guri guda. Kenan har yanzu Alhaji zai ci naman farauta in ba dan shi aka yi farautar ba. To yaya wanda ya je ya yi farautar dan kai amma kai baka sani ba, ya zo ya baka ka kwashe girki? Shikenan babu ruwanka. Muttafaqun alaihi, hadisin Bukhari da Muslim. Wato alhamdulillah, yan majalisin nan suna da ƙarfin fiqh. Muttafaqun alaihi, hadisin Bukhari da Muslim ko? Muna ku gane hadisan? Malam ya ce wa na Aisha ta radiyallahu anha, an yi ruwaya daga uwar mumine Aisha, Allah ya ƙara yarda da ita. Qalat, ta ce, ina ba ku shawara kakka gama haifa haifanka babu Aisha a gidanka. Allah ya sa an gane. Kai yanzu a je lahira baka zo wa annabi da Aisha ba ka yi masa kara. Gaskiya baka faɗi gaskiya. An yi ruwaya daga uwar muminai, qalat, ta ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ta ce manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi ya faɗa. Annabi ya ce khamsun, kun ga abubuwa guda biyar, minad dawabi, na daga cikin dabbobi, kulluhunna fawasiq, baki ɗayansu fasikai ne. Fawasiq jam'i ne na fasiqatun, fasika. Waye wace fasika, waye fasiki? Shine a ya sunansa alkhariju an ta'atillah, wanda ya fice daga yi wa Allah da'a. Allah ice bari ya ƙi bari, Allah ice yi ya ƙi, to wannan sunansa fasik, fasiki ne. Ana ganewa? To annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce dabbobi guda biyar baki ɗayansu fasikai ne. To wannan yana nufin babu wasu fasikan sai su? Eh? Wannan yana nufin ba wasu fasikan sai wannan biyar ɗin? A'a, annabi dai zai gaya mana ƙwaya biyar ne wanda fasikai ne, saboda akwai wanda nassi ya tabbata fasika ce amma kuma bai faɗe ta a nan ba. Sannan kuma annabi ba cewa yayi dabbobi guda biyar su kaɗai ne fasikai ba. Allah ya sa an gani. Cewa dabbobi guda biyar baki ɗayan su fasikai ne. To yaya za a yi ita dabba da ba mukallafa ba, ita da ba mukallafa ba a ce da ita fasika? Mun fassara fasika kuma wanda ya ƙi wa Allah ɗa'a. Sai aka ce abin da ake nufi da fasika a cikin dabba, mai cutar da al'umma, mai cutarwa ce, masu ta'addanci ne ga 'yan adam. Sannan za mu karanta, za mu ji suwaye kuma mu ga suna fasikancin ko ba sai. Annabi ya ce yuqtalna, za a kashe su fil hilli wal harami. Fil hilli, a inda yake waje, gurin da baya da wani hurumi, wal harami, da kuma inda yake harami ne. Makka ba harami ba ne ba?
Yawwa, Madina ma ba harami ba ne? Ba harami ne. Za mu karanta hadisi da ku da ya tabbatar da harami ne. To nan ne a cikin nan aga haramun ne kashe dabba a wajen. To amma su waɗannan har anan ana kashe su. Haka kuma a waje ma, a gida, a gari, a ko'ina ma ana kashe su. Na ɗaya algurabu. Na ɗaya me? Algurabu, hankaka. Hankaka maɓarnaci ne, yana zuwa ya haƙe wa manoma shuka, ko in ta fara ɗan ɗagawa ya je duk ya girbe ta, idaddatse ƙasanta. Haka a Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin ya faɗa a cikin littafin Safatu Dhil Jalali wal Ikram. Na biyu alhidatu, alhid a kai ya sunanta alhida'atu, kai alhida'atu, alhida'atu shirwa kenan, shirwa, an gane shirwa, alhida'atu shirwa. Ita kuma wannan tana satan nama wa mutane, barauniya ce. Sannan tana satar kaman gwalma da abin nan. Akwai hadisi ruwayar Aisha radiyallahu anha na wata baiwa da ta tsinci kanta a cikin tasku saboda shirwa ta zo ta sace kayan mutane, kuma aka ce ita ce. Sai daga baya dai Allah ya ƙoƙarin fitar da ita, kawai shirwan nan ta da ta jehu da abun, kuma aka ji kunya. To kaga maɓarnaciya ce. Wal aqrabu, da kunama. Ai kam kunama ana zuwa kanta, Muhammad bin Salih Al-Uthaymin yace ai kun san rashin mutuncin ta, ba sai an yi bayani ba, harbin mutane take yi. Wal fa'aratu, wal fa'aratu, da ɓeriya, macen ɓera, macen ɓera kenan. Wato macen ɓera har kashe aure take wallahi. Akwai wani mutum, ni na san shi, ba dan an kai zuciya nesa ba da sai ya saki matarsa. Dama bai yadda da matar tasa ba, kuma wallahi ɓera ya ringa kwasar kuɗinsa yana kaiwa sili, ya ringa kwasar. To daga kai sai ita a gidan, ka ajiye kuɗi babu, wa ya ɗauka? Ita ta ɗauka. Shi isa wato shari'a za ga tana taka tsantsan. Ka san a shari'a wai saboda daga ni sai kai a gida, ka ajiye kuɗinka baka gani ba, ba fa dalili ne na ni na ɗauka ba. Amma mu a hankalinmu na kawai gama gari, ai daga ni sai shi, kowa ka gaya masa shi, a wallahi ta fito ma da kuɗinka. Bayan ɓera zai iya sacewa, sariƙul jin, ɓarawan aljani zai iya zuwa ya sace. Ana ganewa? To kaga kenan sai muna taka tsantsan. Wallahi bawan Allah na wata ran yana shara, kawai ana sharo silinsa sai ga kuɗi. Kuɗi kawai ɓera ya lalata wasu ya haka. Wasu wani shi ma auren ma har ya mutu ma ya sake ta. Wallahi ana kwashe kaya aka ga kuɗin a bayan su. To dai ban san ba sai aka dawo ko ya aka yi dai. To kaga kenan alfa'aratu maɓarnaciya ce. Haka banda wannan sace-sacen, yanzu kaga Allah ya raba mu da bera. Wallahi akwai wani littafi na dan zan ɗauko shi ko jariri bana lallaba saboda kamar sa, wallahi yanda nake son littafin nan. Amma wallahi bera ya je gwaigwaye littafin, bai kyauta mun ba wallahi. Ni da shi tsakanina da shi sai Allah. To kaga wannan barna ce wallahi. In kai wasa littafi, wallahi littafi, wallahi sai ya lalata ma littafin da zaka yanke jiki ka faɗi wallahi. Inda abubuwa yanzu suka yi tsada. Wani littafi yana nan ina ta mamar ina so in mallake shi, ta yi na kamar shekara ɗaya da ta wuce, 450,000. Wallahi kawai na gan shi ana tallan wai ya koma 1,500,000. Al-Bahrul Muhit Sajjaj, sharhin Sahihu Muslim, 1.5 million.
Yanzu wannan littafin ɓera ya je lalata ma. Ai sai a rasa me yake damun ka wallahi. An gane wannan? Malam Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wal kalbul aqur, ice wal kalbul aqur, da kare mai yawan cizo. Me ake nufi da kare mai yawan cizo? Irin mahaukacin karen nan, duk inda ya ga mutum ya bi shi ciza ko ya kusa, to wannan kashe shi ake. Muttafaqun alai, hadisin Bukhari da Muslim ne. Malamai suka ce kare kuma ko ba mai cizo ba ne ba, in bakin kare ne ku halaka shi. Ana ganewa? Ana ganewa? Yawwa. Na'am. Algurabu. Na'am.
Wani lokaci yakan je kan tsauni haka.
Hankaka yakan je kan tsauni.
Yawwa, ya je ya sami dutse.
Ya samu dutse.
Yana son ya farauta wani lokaci, sai ya wasa abin da sai wuta ta kama, saboda ƴan ɓeraye da zai biya kama.
To kun ji wata ɓarnar kuma fa kamar na ga wani yana wannan maganar, amma ni ban ka gane me yake so ya ce ba. Yake cewa a'a, Akan alhida'atu yayi wannan maganar shi shirwa, cewa haka ma suke ce da ita wai ɗairun nari, tsuntsun wuta, tana hura wuta, tashi wuta.
Yana haddasa.
Ta kaga barna ce wannan mai girma. To kuma tun da shirwa ta yi, hankakan ma zai iya yi, ai gaba ɗaya suna da kusan baki iri ɗaya, sai wai ya karta bakinsa akan dutse irin faɗin nan dutsen wuta, sai wuta ta tashi ta kama waje. Saboda in wuta tana kamawa, ƙananan ƙwari irin su ɓera da waye za su firfito, shi kuma sai ya kama. Shi fa bai damu ba fa wutan nan fa ta cinye dajin kuma ina za ta shi dai ya ci abinci. To kaga wannan mabarnata ne. Wannan hadisin muttafaqun alai, hadisin Bukhari da Muslim. Daga cikin dabbobin da suke fasikai Annabi bai ambata ba akwai alhayyatu, macijiya. Ana ganewa? Yanzu kaga ɓeriya, daga cikin barnar ɓeriya, yanzu in ɓera ɗaya ne da kai a gidanka, za ku iya yin wato ainihin shekara guda daga shi sai kai. Amma insha Allah kuka shekara da ɓeriya baka ɗau mataki ba, to sai dai ka bar mata gidan kai da 'ya'yanka, ita da 'ya'yanta kai, saboda haihuwa fafar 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 haka za ta tara ma maɓarnata. Zo mu ci gaba. Kenan me ake so a nuna mana a nan? Duk dabbar da ba wannan da Annabi ya halatta ba, ba a kashe ta a harami, ba a kashe ta a harami. An gane? Yawwa. Wannan kuma dabbobin ana kashe su a harami. Ba za a ganka ka bi bera za ka kashe a harami a ce ma ai ba a farauta a harami, zai ka ce a beriya ce ba. Kun ga ina ta buga misali da ɓeriya, ko na fi jin haushin ta ne o. Wa an Ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhuma, malam ya ce an yi ruwa daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara yadda da su biyu, da Abdullahi da mahaifinsa babban Annabi Abbas. Yace annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallam, tabbas Annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi, ihtajama, yayi ƙaho, wa huwa muhrimun, yana da ihrami a jikinsa, yana muhrim da ihrami a jikinsa yayi ƙaho. Wannan yana nuna mana halaccin yin ƙaho ga wanda yake alhaji. Sai malamai suka ce to yaya ƙahon in aka zai yi? Suka ce idan ya je garin yin ƙahon nan aka cire masa gashi, to fa hadaya ta kama shi. Ina jin an gane. Amma in babu ɗaya, to shi kenan zai yi ƙahonsa malam lafiya lau. Karfa ku manta, dama muna cikin babi ne da yake magana akan ihrami da abin da yake alaka da shi. Shi yasa ke ta kawo mana hadisai da suke da alaka da hakan. Kenan alhaji zai iya zama yana cikin ihrami a yamar ƙaho, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama an yi masa. Malam ya matsa gaba cewa an Ka'ab bin Ujra, an yi ruwaya daga Ka'ab bin Ujra radiyallahu anhu, Allah ya ƙara yadda da shi. Ƙala ya ce humiltu, An ɗauke ni ila Rasulillah, an kai ni wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A wata ruwaya kuma, marrabi Rasulillah, annabi ya zo wucewa ta inda nake. Wannan an ɗauke shi an kai shi, waccan kuma ya zo wucewa. Kuma za ka iya daidaita ruwayoyin, za ta iya yiwa an ɗauko shi an kashi gurin annabi, amma ba a ƙara sagun annabin ba, aka tsaya aka jira annabin, sai kuma annabin ya taho ya zo. Ana ganewa? Wal qummalu, kwarkwata, ya tanatharu ala wajhi, tana zubowa akan fuskata. Ban san ba ko matan nan sun san kwarkwata. Kwarkwata tana zubowa akan fuskata. Allah ya taimake su, su yanzu ba kwarkwata malam. Amma yanzu in da ne da ake kwarkwata, kashe kwarkwata ma sai ya dami ma'ana kum kum haka suke. Ice to kwarkwata tana yawan tafa, kwarkwata ta yawa har tana zuba akan fuskarsa. To me ya faru? Muhammad bin Salih al-Uthaymin ya ce abin da ya faru, baya da lafiya, rashin lafiyar da kuma ba zai iya amfani da ruwa ba, sai zamana baya wanka. To wanda baya wanka kuma dauɗa tana taruwa, musamman ya ce wanda yake da gashi, kuma haka ne, dauɗa za ta taru a gashinsa. To wannan dauɗa kuma ita za ta kawo kwarkwata, sai ta yi yawan da har tana zubowa a kan fuskar ta, gasa ga ta nan ana ganin kwarkwata. Annabi sallallahu alaihi wasallam faƙala, sai ya ce, ma kuntu ural waja'a balaga bika ma ara. Ma kuntu, ban kasance, ura ai azunnu, ban kasance, ban zaci cewa alwaja'a, ciwo, rashin lafiya, balaga bika ma ara, ya kai ka yanda nake gani ba a yanzu. Annabi ya ce ai ban san ciwon ya kai haka ba. Kenan annabi bai san gaibu ba. Da ya san gaibu ya kamata tun kan ya gan shi ya san ciwon ya kai haka. Annabi ya ce ai ban san ciwon ya kai haka ba, ya kai Ka'ab. Atajidu shatan, kana da tinkiya? Atajidu shatan, kana da tinkiya? Qultu la, ice ba ni da ita ya manzon Allah. Ƙala, sai annabi ya ce to fasum thalathata ayyamin, kayi azumi kwana 3, au at'im sittata masakin, ko ka ciyar da miskinai guda shida. Likulli miskinin nisfu sa'in, kowane miskini ka bashi rabin sa'i, kowane miskini ka bashi rabin sa'i. Muttafaqun alai, hadisin Bukhari da Muslim. Me ya faru? Me ya faru? Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambaye ce bai san ciwo ya kai haka ba, sai annabi ya ce da shi ka yi aski. To yanzu a matsayinsa na alhaji, kaga alhaji baya yin aski. To ya yi aski, ya ciri gashin kansa, to dole yanzu sai ya yi fidiya. Ana ganewa? To shine annabi ya tambaye shi, kana da tinkiyar yin fidiya? Bayan ya sa shi ya yi aski, kana da tinkiyar yin fidiya? Sai ya ce ba ni da ita ya Rasulallah. Sai annabi ya ce to ka yi azumi 3 ko ka ciyar da miskinai shida. To anan malamai sai suka tattauna, wanda ya ga dama zai yi a cikin wannan guda ukun, ko dabba ko azumi ko aya sunansa ciyarwa. Sai Imamu San'ani a Subulus Salam zai ce zahirin hadisin shine dole abin da zai fara da shi shine yanka. In ba ya da dabbar da zai yanka, to ya zaɓi ɗaya daga cikin abubuwa guda biyu. Don annabi abin da ya fara tambayarsa shine kana da dabbar da za ka yanka? Sai ya ce babu. Sai annabi kuma ya bashi zaɓi a cikin abu guda biyu, to ko azumi ko ciyarwa. Amma wasu daga cikin malamai suka ce a gaba ɗaya ukun zaɓa zai, in ya ga dama yana da dabbar zai ƙiyanka dabba ya yi azumi ko kuma ya wato ainihin ciyar. Saboda me suka ce a muna da ruwayar da ta nuna zaɓin gaba ɗaya.
Zaɓi akan abubuwa guda ukun gaba ɗaya. Wannan hadisin muttafaqun alai, hadisin Bukhari da Muslim ne. Wannan hadisin me yake koya mana? Ba alhaji baya aski, baya aski sai yaushe? Sai ranar 10 ga wata, ranar babbar sallah. Sai ranar 10 ga wata, ranar babbar sallah. Idan kuma ya yi aski da uzuri, to sai ya yi ɗaya daga cikin abubuwan nan guda uku. To yaya kuma wanda ya yi aski bisa jahilci? Shi bai san alhaji baya aski ba malam, kawai ya samu ya aske kansa. Kai ya haka kuma? Malamai suka ce ya ci bilis. Rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana. Ya ci bilis. To yaya shi kuma wanda da gangan da ganganci ya san ba a yi yayi? Malamai suka ce yana da zunubi a gurin Allah kuma sai yi fidiya. An gane bambanci? Mai uzuri zai yi fidiya, baya da zunubi a wajen Allah. Wanda bai da uzuri da gangan yayi, shi kuma yana da zunubi kuma sai ya yi fidiya. Shi kuma wanda bisa jahilci yayi, bai san an hana ba, shi kuma babu ko ɗaya, ya ci bilis. Na'am.
To a can hajji mutum zai yi fidiya ko kuma sai ya dawo gida?
A nan zai yi mana, a can zai yi mana.
Akwai ni alhajin da ya ce mun farcen sai ya cire da haƙori.
Eh.
Kuma ya riga ya dawo.
To tun da ya riga ya dawo sai ya ciyar.
To shi ne sai ya siyo akuya ya yanka.
To shikenan. Wala haraj. Malam ya ce wa ana Abi Hurairata radiyallahu anhu, an yi ruwaya daga Sayyidina Abu Hurairah, Allah ya kare yadda da shi, qala ici lamma fataha Allah ta'ala ala rasulihi sallallahu alaihi wa sallama Makka. Lamma, yayin da fataha Allah, Allah ya buɗe maɗaukakin sarki wa manzansa Makka. Me ake nufi ya buɗe wa annabi Makka? Duk garin da ba garin musulunci ba ai a kulle yake, amma in aka kai musulunci garin, an buɗe garin. Shi yasa zaka ji an ce an yi fatuhu kaza, fatuhu kaza, bi ma'ana an kai musulunci wajen. Fatuhu Khaibar, fatuhu Makka, fatuhu kaza, ana ganewa? Haka bayan annabi ma Sayyidina Umar yayi ta futuhat, ana ganewa? Aka ci gaba da futuhat har zamanin Hajjaji bin Yusuf Saqafi ya ringa futuhat, ina kai musulunci garuruwa. Masana tarihi suka ce tun daga inda Hajjaji ya kai musulunci har yanzu bai ƙara matsawa ba, a iya nan ya tsaya. Hajjajin da kuke zagi, in kun gama zaginsa za ku je lahira ku ga tarin ladansa. Banda aiki da yawa Ƙur'ani, banda karantar da yara ƙanana da ringa Ƙur'ani malam, banda karya gadon bayan khawarijawa da yayi. Shi ya karya duniyar khawarijawa, Hajjaji bin Yusuf Saqafi. Ga development project na tashin hankali da Hajjaji bin Yusuf ya ringa shimfiɗawa. Wai ya karkashe mutane, wa'annan mutanen su ba mutanen da ake cewa ya karkashe, idan ka bibiya za a ga daga wanda dai babu wani dalili da ya tabbatar da ya kashe, sai kuma wanda yana da wani nassi da ya makalewa ya kashe shi. Yawancin wa'anda ya tabbata ya kashe, za ka tarar wa'anda suke rigima ne da khalifa, suke fito na fito da shugaba. Shi kuma a musulunci fito na fito da shugaba hukuncinsa kisa. Ai kuwa Nabi ya ce in lamarinku yana haɗe, kuna biwa wani mutum guda ɗaya biyayya, kawai wani ya zo zai raba muku kai yana fito na fito da shi, ice ku kashe shi ko ɗan waye. Saboda shi yawwa irin hukuncin soja, ai shi yasa mulkin soja ai yafi kama da mulkin musulunci ai ƙwarai kuwa. Saboda idan kuka bar shi ya tsokano muku rigima da shugaban nan, adadin wa'anda za a kashe kuma, bari mana misali, yanzu Boko Haram da suka tsokano rigima da shugabanni, mun san adadin wa'anda aka kashe, amma da an yi wuf an kama iyasu an kashe su fa, shi su suka ja kansu. Wa'anda suka yi fito na fito da Muammar Gaddafi, Mutum nawa har yanzu ake kashewa a Libya? Babu gwamnati ma a Libya. A Sudan, waɗanda suka yi fito na fito da El Bashir, tun da suka yi fito na fito da El Bashir, akwai bidiyon da na kalla, an fi rabin awa a babur fa ana tafi ana bidiyo a gari guda, kuma garin babban birnin garin Khartoum, amma ba mutum ko ɗaya, sai gidaje sun zama kufai. Ko ba a ganewa? Kai ci gaba da bibiya duk inda aka yi fito na fito da shugaba, ka gani me yake faruwa. To ita shari'ar Allah gara ta rasa ka kai da kake so ka jogalo masifa da ta bari a zubar da jinin musulmi. Shi yasa Hajjaju, malaman luga suna rawaitowa cewa akwai wata huɗuba da yayi, ya ce wallahi in na ce ka fita ta ƙofar masallacin nan, ka ƙi fita ta nan, ka fita ta can, sai na cire kanka. Kuma wallahi cirewa zai. Wa ya sa ka? Yanzu ka gani in zamanin Hajjaji na rayu, wallahi ni ɗan gata ne, wallahi daɗi zan ji. Saboda shi kuma Hajjaji in dai za ka yi maɗa'a, ik na yi, bari na bari, a jikewa za ka yi da kuɗi. To muna ganewa. To lokacin da Allah iwa annabi fatahi, ya buɗe Makka, ƙama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama fin nasi, sai annabi ya miƙe a cikin mutane yana huɗuba kenan bayan an yi Fathu Makka. Fahamidallaha wa athna alaihi. Da Allah ku ringa lura da hadisan annabi da muke karantawa, ku ga wai ƙungiyoyin musuluncin nan, wane ɗan kaza, wane ɗan kaza, dan Allah wa yake koyi da annabi? Za ga duk sanda ahlus sunna zai yi magana da abin da innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu, haka za ga koyaushe annabi in zai magana. Kaga fahamidallaha, sai ya gode wa Allah, wa athna alaihi, yayyabo a gare shi, thumma qala, sannan sai ya ce inna Allaha, tabbas Allah maɗaukakin sarki, habasa an Makkatal fila, ya hana, ya ba wa Maka kariya daga giwaye. Me ake nufi? Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, baka ga yanda ubangijinka yayi wa ma'abota giwaye ba, ya ragargaje su. Ina jin an gaji. To shine a kariyar da annabi yake faɗa, yace Allah ya ba wa Makka kariya daga giwaye. Yana maganar Abraha kenan ko. Wa sallata alaiha rasulahu, amma sai ya ɗora manzansa ya bashi nasara akan Makka. Wal mu'minina, ya ba wa mu'minai nasara akan Makka. Wa innaha lam tahilla li ahadin, kuma ba a taɓa halatta wa Makka wani mutum ya je ya yaƙi a cikin Makka ba. Shine fa innaha, ita Makka, lam tahilla, ba ta taɓa zama halak, li ahadin, ga wani mutum ya je ya yi yaƙi a cikinta ba, kana qabli, a kafina, in ji manzon Allah. Wa inna ma uhillat li, sani dai kaɗai ita Makkan an halatta min ita ne ni ma na shiga na yi yaƙi a cikinta, sa'atan minan nahari, ɗan wani lokaci a cikin yini. Kamar wani lokaci aka ba annabi, ka shiga ka yaƙe su, ana gama daga nan ta ƙara zama haramun ne kuma a yaƙi a ciki. Wa innaha lan tahilla li ahadin ba'di, kuma ba za ta taɓa zama halak ga wani ya shiga Maka yayi yaƙi a cikin Maka ba bayana. Fala yunaffaru saiduha, kar ku tashi dabbar farautarta. Me ake nufi kar ku tashi dabbar farautarta? Kar ku biyo dabba a cikinta ku ce za ku yi farauta. Me ake nufi? Haramun ne yin farauta a cikin garin Makka. Wala yuhtala, kuma ba a sare shaukatuha, ƙayar Makka, ko ƙaya ba a sarewa. Wala tahillu saqitatuha, kuma bai halatta ba kayan tsuntuwarta, illa limunshidin, sai ga wanda zai shekara, zai cikiya ta tsawon shekara guda. Amma wanda zai ga abu a Makka anyar ya ɗauka da zimmar ya amfani shi, haramun ne.
Sai dai ka ɗauka don ka yi cigiya. Wato da muna aiki da shari'a ko da za ka iya fitowa da safe za ka je kasuwa ka yar da kayanka a nan wajen, ka dawo da magariba ka gan shi ka ɗauka, saboda mutane sun san sun ɗauka ka jaka ce, sai ka shekara kana yawo kana shela nawaye kayan nan. In mai su ma ya so ya ma azaba ya ma shiru, sai an yi wata 11 sai ya zo ya karɓi abinsa. To bai halatta ba sai ga wanda zai yi cikiya. Wa man qutila lahu qatilun, duk wanda aka kashe masa wani abin kashewa, fa huwa bi khairin nazaraini, to yana da zaɓi ɗaya daga cikin ra'ayoyuka guda biyu. Me ra'ayin farko? Ko dai a bashi diyya. Me ra'ayi na biyu? Ko kuma a kama wanda ya kashe masa ɗan uwa a kashe shi. Wannan hadisin faƙalar Abbas, annabi yana jin Abbas yana jin annabi ya haramta sare bishiya, ya haramta sare ciyayi a Maka, har kaya haramun ne a sare. Sai Abbas ya wuf, shine faƙalar Abbas, sai Abbas babban annabi ya ce illal izkhira, in banda ciyawar izkhira ya Rasulallah. Fa inna mu ɗinnan Larabawan da muke zaune a garin Makka, na ja'aluhu, muna amfani da wannan ciyawa ɗin fi ƙuburina, a ƙabarurrukanmu. Yanzu ba muna amfani da mema tukunya ko wani gun su amfani da azara, to su wajen shirya kabari suna amfani da wannan ciyawa ɗin. Kun ga aka haramta yankatta, sai dai su nemi wani abun ko su fita wajen Makka su je su nemo su zo su yi amfani da ita. To sai Abbas ya ce, ya Rasulallah, a halatta mana ciyawar izkhira saboda muna wannan amfani da ita, wa buyutina, kuma muna amfani da ita a gidajenmu ko wajen yin rufi ko dai wani abu wajen gini. Malamai suka ce wannan wata ciyawa ce mai daɗin ƙanshi, tana da ƙanshi, suke wannan amfani da ita. Faƙala, sai annabi ya ce illal izkhira, to banda izkhira ɗin. Muttafaqun alai, hadisin Bukhari da Muslim ne. Me ya kawo, me ya sa ma Hafiz ya kawo mana wannan hadisin? Saboda kai alhaji da ka shiga garin Makka za ka yi aikin haji, ka san abin da yake halaka a gare ka da abin da yake haram a gare ka. Ana ganewa? Yanzu ka ga ba daban wannan ba, da baƙaƙe musamman 'yan Najeriya da suke zuwa Saudiya da tuni duk sun cinye tattabarin nan na harami. Amma Allah ya taimaki tattabarin nan, zai ga suna sauka a kan mutane ma ba abin da za a yi musu. To Allah ya saka musu da alkhairi su ma. Malam ya ce wa an Abdullahi bin Zaid bin Asim, an yi ruwaya daga Abdullahi bin Zaid bin Asim radiyallahu anhu, Allah ya ƙara yarda da shi. Ya ce anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, ice tabbas manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi, ƙala ya faɗa. Yanzu kun gani da hadisin da za mu karanta sai mun wa annabi salati, amma ana nan za ka samu wani ya zage ni da malamai na ya ce wai ba ma salati, wai ba ma san salati. Ƙala ice inna Ibrahima harrama Makka, tabbas Ibrahim, wani Ibrahim yake nufi? Kakansa sallallahu alaihi wasallam, annabi Ibrahim khalilullahi, harrama Makka, ya mai da Makka harami. A me ake nufi? Allah ya mai da Makka harami ta sanadiyar addu'ar annabi Ibrahim. Ana kwa ganewa? In ji manzon Allah. Wa da ali ahliha, kuma ya yi addu'a wa mutanen Makka. Shi ne faɗinsa a Suratul Baƙara, Allah yana hikaito addu'ar yake cewa rabbi ja'al hadha baladan aminan, Allah ka sanya wannan gari ya zama amintacce. Ai wannan shine haram, ya zama amintacce, wanda ya shige shi ya zama ya sunansa, wa man dakhalahu kana amina. Rabbi ja'al hadha baladan aminan. Sai ice wa inni haramtul madinata, ni kuma na maida Madina harami, bi ma'ana Allah ya maida Madina harami ta sanadiyata. Kama harrama Ibrahimu Makka, Kamar yadda Annabi Ibrahim ya mai Allah ya mai da Makka harami ta sanadiyar addu'arsa. Wa inni da'autu fi sa'iha, kuma ni na yi addu'a dangane da kayan awanta. A nan wajen na yi addu'a wa kwanan awanta, amma ba kwanan ake nufi ba, kayan da ake aunawa. Wa muddiha, da mudinta, ba mudin ake nufi ba, abin da ake aunawa. Bi ma'ana kayan abincin na musu addu'a. Kaga kenan wannan yana cikin daraja ma ka je garin Makka ka ci abincin Makka, don ka ci abinci ne da addu'ar Annabi Ibrahim take yawo a kansa. Ka je Madina ka ci abincin Madina, don ka ci abinci ne da addu'ar manzon Allah take yawo a kansa. Bi misli ma da abihi Ibrahimu li ahli Makka, da irin addu'ar da Annabi Ibrahim ya yi wa ‘yan Makka. Wacce addu'a ce? Warzuqu ahlahu min samarati, Allah ka azurta ‘yan Makka da wato ainihin kayan itaciya. Yanzu ka je garin Makka, babu irin ɗan icen da ba za ka samu ba, kuma koyaushe bozo ike, amma ba wajen sahara ne. Kana nan kai da kake rayuwa a sabana, a sabana babu gurin da yake da ƙasar noma mai kyau kamar inda climate ɗinsu take sabana region ne, saboda ruwansu seasonal ne, yana zuwa ne ya tafi. Saboda haka za a yi noman damuna, za a yi noman rani a wajen, amma duk da haka sai ga wai ɗata ma wai lokaci ne da shi, wai season season. Mangwaro sai a ce sai ruwa ya dake shi. Su kuwa kaga sahara ce gurin, amma malam baja baja, tufa malam, tufa tufa ta fi ɗata arha, tufa ta fi ɗata arha, saboda annabawa sun yi musu addu'a. Mu kuma Allah ya sauke, ba dan dai Allah ya taimake mu malamai sun yi addu'a ba sai su tsumburbura. Muttafaqun alaihi, hadisin Bukhari da Muslim. Wannan hadisin Bukhari da Muslim ne. Kun ga wannan hadisin yana nuna mana Makka harami ce ko? Ma Madina ma harami ce. To amma inda rigimar take, shi Makka an san iya haramin, Madina kuma iya ina ne haram, ko ba a gane ba? To malamai an yi saɓani da ruwayoyi, shi isa Hafiz shi kuma ku gane ƙwarewar Hafiz, kawai sai kama hadisi da zai ma bayani. Sai ya ce wa an Ali bin Abi Talibin, an yi ruwaya daga Ali dan Abi Talib radiyallahu anhu, Allah ya ƙara yadda da Ali dan Abi Talib, sirkin manzon Allah ko dan baffan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tsatsan annabi ya ci gaba da wanzuwa a duniya ne ta tsatsan Ali bin Abi Talib. Duk tsatsan annabi in ya tafi ya tafi, sai ya koma kan Alhassan da Hussein, su kuma ‘ya'yan Aliyu ne, ‘ya'yan Fatima, sannan a ƙetara kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A ƙala ice, ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi ya faɗa, almadinatu haramun, Madina fa harami ce, ma baina airin ila thaurin, tsakanin wa'annan duwatsun guda biyu, Jabalu Ayr da Jabalu Thawr. In ka je Madina, akwai wata ruwayar da ta ce baina labataiha, Madina duwatsu ne wasu baƙaƙe suka kewaye ta, to iya nan ne da duwatsun suka kewaye, iya nan ne haramin. Sai Imamu As-San'ani a cikin Subulus Salam ya ce wannan ruwayar ta Ali bin Abi Talib tana ƙare ma bayanin me ake nufi da baina labatai ha, tsakanin duwatsunta. Wani duwatsu ne? Dutsen wato ainihin Ayir da dutsen Thawr. Amma wasu malamai suka ce kai, hadisin nan akwai tashifi a ciki. Me tashifi? Ka goge wani abu bisa kuskure ka je ka rubuta wani abu. Saboda me suka ce Jabalu Thawr ai a Maka yake. An gane?
Idan an tuna gwagwarmayar hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ai akwai kogon da ya ɓuya ya kwana 3 a ciki kafin ya fita hijirar. Bayan an yi meeting a Darun Nadwa, an yi declaring ɗinsa dead, wanted dead or alive, a samo shi a mace ko a raye, aka sa raƙuma 100 duk wanda ya nemo shi. To Annabi kuma ya ƙware. Ai yanzu in na fita daga gari, kuna tunanin zan gudu Wudil. Ai ina fita, in kuka tashi nema na, ina za ku yi? Hanyar Wudil. Shi kuma Annabi kawai da ya fito, kawai sai hanyar Tofa, ya samu wani dutse, kawai ya shiga wani kogo ya zamansa. Kwanansa 3 a ciki. ‘Ya'yan Sayyidina Abubakar ne suke kawo masa abinci. Ɗaya daga cikin ‘ya'yan Sayyidina Abubakar ya zame musu spy. Da rana zai zo a yini da shi a gari yana jin me ake kukkullawa. Da daddare zai daka ka gurin Annabi kawai zube masa rahoto. Da safe zai ƙara dakakowa ya shigo gari. To matsalar kuma sahara ce, in ya biyo hanya za a ga sawunsa. To shi kuma mai kiwon dabbobin Sayyidina Abubakar kawai sai zo ya bi ta kan sawun da dabbobi kawai. Haka aka ringa kwana 3 yana cikin wani kogo a Jabalu Thawr. To sai suka ce ai Jabalu Thawr a can yake. Aka ce a akwai wani ma a Madina, a bar zancen. Malamai suka ce wancan daban, na Madina kuma daban, kuma haka ne, wancan daban, na Madina na daban. Wannan na Madina shine wanda yake tsakaninsa da shi da Ayr, su ne haramin na Madina, shine baina labataiha. Abinda na faɗa da daidai Allah ya ba mu lada, abinda ne kuskure ko tuntuɓan harshe Allah ya yafe min. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.